Ta shiga Indonesia, ta shiga Malaysia, ta shiga Misra, ta shiga Iraki, ta shiga Libya, har ma wasu daga cikin shugabanni da aka yi a da a Libya suna da wannan tunani wanda suke ganin ayoyin Alkur'ani ɗin ma wurin karanta su akwai inda za a iya cirewa, tunda an ce qul huwallahu ahad, ai Allah ne ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ka faɗa. To yanzu tunda baya nan, kai ba da kai ake ba, sai ka ce huwallahu ahad. Qul wa zaka ce qul? Ai ta surutu, ai ta surutu akan wannan. Allah ya gafarta ma waɗanda suka yi ba da saninsu ba, wanda suka yi kuma da ilimi da sani, Allah ya yi musu abin da ya so ya yi musu. Allah ya kare mu. To jama'ar musulmi, wannan fikira ɗin suna gina ta akan faɗin Allah Maɗaukaki: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ma farratna fil kitabi min shay. Ba mu bar komai ba a cikin za a kawo a ce Qur'ani bai faɗe shi ba. Mu kuma a nan a shekarun baya, ‘yan tatsinan da su kuma hujjarsu, fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, da wannan hadisi bayan Qur'ani kuma za ku yi imani ko za su yi imani? To duka dai da waɗancan da wannan nan duk abu ɗaya ne suke faɗa. Allah subhanahu wata'ala gaskiya ne, ba abin da ya bari a cikin Alƙur'ani. Amma ba abin da ya bari nan, akwai wanda ya faɗe su amma a dunkule, akwai waɗanda ya faɗe su amma itlaqan, akwai waɗanda ma sunna ce take ƙara musu bayani a fahimce su. Saboda haka daga cikin abubuwan da malam ya wa'azi a kai a garin Sokoto akwai wannan fikira ta masu cewa kansu ƙur'aniyun, har ma ya faɗi cewa yana da kyau mu musabakar mu nan gaba a yi tunanin sa hukunce-hukunce a ciki. Idan mutum ya haddace Alƙur'ani da riwayat, ya haddace da tajwidi da tafsiri, sai a ce a hukunce-hukuncen fiƙi kuma me hukuncin kaza da kaza da kaza da kaza? A cikin hadisi me za ka ce aya kaza da Allah ya ce kaza, kana da hadisin da ya fassara ta ko kuma ya yi taƙayidinta ko kuma muƙayyada ce ya zo ya yi itilakinta, kana da hadisi da ya faɗi wannan da sauransu. Malam ya kawo wannan, kuma muna ga da yardar Allah wannan zai taimaka ba kaɗan ba, domin wanda suke hadda Alƙur'ani ka ga ba sa karatun komai, to su ake tsoro. Alhamdulillahi, mu dai 'ya'yan wannan ƙungiya, almajiranmu, ba ma musu tsoron wannan da yardar Allah, don suna da tarbiyya. Amma wai zama da maɗaukin kanwa, yawa, to sai a kawo wani abu wanda zai zama saddu zari'a, yawa, wanda duk ya haddace Qur'ani to baka shakkar ka sa shi limanci, kuma baka shakkar kowace irin sahu ta zo zai sai da zai yi, baka shakkar ka tura shi ko ina wani hukunce hukunce zai maka bayani. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Kuma muna fata Allah taimaki malam ya bashi iko na sanya waɗannan abubuwa za su taimaki wannan ɗalibai namu, mazansu da matansu. Allah taimake mu. To sa'an nan abin da na son faɗa ɗin da ya shafi Sokoto shine malam ya kira al'umma gaba ɗaya don mutanen Nijar malam da alkhairi. To lallai an yi wa'azozi Da farko na buɗe masallacin, wanda mai girma gwamnan jihar Sokoto wanda ya zo da kansa kusan da dukkan cabinet ɗin gwamnati, aka yi jawabai na yadda suka ɗauki matsayin addini. Ba sun ɗauke shi a matsayin sakandare ba, primary, ma'ana mataki na farko. Ba wai sai an gama an cinye a ce to a barwa addini ɗan kaɗan ya ɗana. Tun farko suke cire kayan addini, gyara masallatai, inganta masallatai, gina sabi da kuma gina masu sallar. Don a cikin bayaninsa, bayan an gina masallatai, an jaddada gina wasu, aka kira malamai daga Saudiya su zo su koya wa ladanai kiran sallah. Su zo su koya wa limamai limanci. To an yi wannan, kuma ni tun kafin in ji wannan na sha gani a gidan rediyon talabijin ɗinsu, Alu sunan talabijin ɗin. Sun sha kawowa har da bayanan yadda aka karantar da ladanan kiran sallah. Kuma alhamdulillah, da irin bayanan cikin Izziya ɗin nan su aka ɗauko aka yi bayani na ilimi, aka gwadawa waɗanda suka manta su tuna, waɗanda kuma suke so su ƙara sani su ƙara sani. Hakan aka yi. To kaga an gina masallatai, an gina masu sallah. Da yardar Allah in an yi sallar, to irin wannan sallah da yardar Allah kai tsaye take karɓuwa a gun Allah. To gaskiya bayan ya gina ilimin masu sallah, kuma ya ce a riƙa kaiwa kowane masallaci allowances da za su lura da masallacin. Da shara da meye da meye. Ana na a masallaci na ɗaya suna shan wuya. Yanzu haka masallaci abin da yake buƙata kullum in ka tambaye su za ka ji sun maka bayani dogon lissafi, kuma gaskiya ne. Yanda ka san gida da yake bukatan cefane kullum, to haka masallaci in ya girma to kullum haka yake buƙata. To saboda haka su suna ba da wannan tallafi da masallatai. A ba da tallafi ga masallatan, limaman da ladan, duk ana ba su tallafi da na'ibi. Waɗannan abubuwa duka gaskiya sun ba mu sha'awa dukanmu, kuma ya sha addu'a a gun malam da mu da muke baya muke ce amin. Saboda me? Saboda ya yi abin da ya kamata, dan daula ce ta Uthmaniyya. Kuka dina Allah ba zai gama ba sai ya faɗi abin da yake so ya faɗa. Alhamdulillah, bayan an gama, yawan shugaban malamai ya ƙara bayani, kuma aka koma gida, dare yayi, kuma aka je aka sallar magriba da isha'i, sannan aka fita gun wa'azi. An yi wa'azozi, abubuwan da aka faɗa gun wa'azi suna nan a waya, duk mai so ya ji zai ji. To yana da kyau gaskiya mu ƙara yabawa ko mu ƙara addu'ar alkhairi waɗanda suke taimakawa masallatai, Allah ya ƙara musu taimako, wanda ba sa yi Allah ya ba su ikon yi. Kuma gaskiya Sokoto da nisa yanzu. Shekarar da na tafsiri a Sokoto, mun taso daga sallar asuba, amma ina tsammanin mun zo Dukku ƙarfe 4 na yamma na maraice. A'a, shine tafiyar nake so in ce maka, waccan lokacin hanya tana da kyau. Kaga mun zo nan rana bata faɗi ba. To amma yanzu tafiya malam kansa awa 20, awa 12, muka wajen awa 14 muka yi. Saboda haka munin hanya da kuma nisa da road block akan hanya, da ka yi tafiya kilomita 1, 2, 3 sai an tsare ka, saboda waɗannan mutane ɓata gari. Allah ya shirye su. Gaskiya jama'a suna son wa'azi, yadda nisan yake da yadda munin hanyar yake, amma taron jama'a kan kai, ina fata Allah ya saka kowa da alkhairi. To ni ina ga da yake lokaci yana da ana bukatarsa sosai, saboda haka zan dakata a nan. Na fata Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma ina ga da irin wannan bayani nake cewa ƙananan hukumomi dukkansu kowa ya yi ƙoƙari ya aiwatar da irin wannan taro, a yi wa maza, a yi wa mata, saboda amfana da kuma ƙarin haɗin kai a musulunci. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Wannan jiha tamu ta Gombe, Allah ya ƙara mata albarka. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara masa taimako. Masu martaba sarakunanmu, bisa jagorancin shugaban sarakuna ɗin, mai martaba Sarkin Gombe, muna addu'a Allah ya taimake su baki ɗaya. Allah ya ƙara wa shugabanni hukumomi albarka. Allah ya ƙara wa jagorori samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a tattalin arziki. Allah ya ƙara mana nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.